Duk da yake Allah Subhanahu wataala ya halicci ɗan adam mai jarabar son kuɗi ba tare da ya bambance tsakanin jinsin maza ko mata ba. Babu wani ɗan adam, baƙar fata ne ko farar fata, namiji ne ko mace ne, babba ne ko yaro ne, face ka samu ɗabi'arsa tana matuƙar son kuɗi. Babu wani mutum da zai ce a wannan duniyar baya son kuɗi. Abubuwa uku ne duk wanda ya ce maka kana son su, babu shakka ya rena maka wayo ne, domin babu wani ɗan adam face yana son su: mata, kuɗi, ‘ya'ya. Amma tare da haka nakan yi mamaki sosai idan na ga ‘ya mace ta zaƙe a babin son kuɗi. A iya zatona na ɗauka cewa son kuɗin ‘ya mace bai wuce ta samu wadatattun kuɗin da za su samar mata da isassun kayan kwalliya, suturu na alfarma. Idan kuwa iyayenta da ‘yan uwanta mabukata ne, ta samu kuɗaɗen da za ta iya tallafa musu da abin da za su ci su sha su rufawa kansu asiri. Amma kuma sai gashi yau da gobe tana nuna mana akasin haka. Akan samu wasu mata masu tsananin son kuɗi, suna da dogon buri da son tara abin duniya sama da da yawa daga cikin mazaje. Wannan matar da kuke gani a cikin wannan hoton ta farkon mai sanye da lulluɓi, sunanta Sarita Aliyu. Ta kasance tana aiki a bankin Workman Microfinance Bank da ke jihar Bauchi har ta kai matsayin darakta manaja. Don Allah, wacce ta kai wannan matsayin a banki, albashinta bai isa ta mallaki abubuwan da suka ishi 'ya mace na bukatun yau da kullum ba a wannan duniyar? Ko da namiji ne ya kai wannan matsayin, ana sa ran cewa ya fi ƙarfin talauci. Amma kuma abin takaici, sai gashi bata wadata da albashinta ba, domin EFCC ta kama ta da badakala tare da rubda ciki akan kuɗaɗe kimanin naira miliyan 4,800. EFCC ta ce matar ta yi amfani da lambar sirrin shugaban sashen kuɗi wajen rubuta sunayen wasu mutanen bogi don buƙatar bashi. Domin ɗanɗanar mummunan sakamakon wannan baƙar almundahana wacce wannan mata ta aikata, kotu ta tura ta gidan gyaran hali domin ta kwashe kimanin shekaru 5 tare da umartarta da ta dawo da kuɗaɗen da ta sace. Haka mutane da yawa daga cikin al'ummarmu suka ɓaci da jarabar son kuɗi ba tare da duban ta yaya kuɗin suka shigo ko ta yaya za su fita ba, sannan wane irin sakamako ne zai biyo bayan samun waɗannan kuɗaɗe. Mafi girman tashin hankalin da ke tattare da maciya haramun amma ko ba su sani ba shine, na ɗaya, cin haram yana tafiyar da albarkar rayuwar ɗan adam, zai ta faɗi tashi amma ba kwanciyar hankali, babu albarka. Na biyu, sun toshewa kansu ƙofar shiga aljanna, domin annabin rahama wanda baya ƙarya, mai gaskiya wanda aka gaya wa gaskiya, ya bayyana cewa duk jikin da aka ciyar da haramun ba zai shiga aljanna ba. A wata ruwayar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi duk wata tsoka da ta tsiro a jikin mutum ta dalilin cin haram, to wuta ce ta dace da wannan tsoka. Dubban mutane sun ci haram, sun yi ƙiba, sun yi bulbul, sun gina manyan gidaje, sun sai motoci masu tsada, sun auri kyawawan mata, sun haifi lafiyayyun 'ya'ya, suna ta wadaƙa, suna ta finjin-finjin a cikin dukiyar haramun. Ba su sani ba ashe rabansu na lahira suke ci a wannan duniyar. Ta biyun kuma sunanta Aminat Galadima, 'yar asalin jihar Kaduna ce. Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauki ranta bayan kwanaki 6 kacal da cewarta ita fa idan ta shiga aljanna giya za ta fara sha, domin ita ce abin da bata taɓa ɗanɗanawa ba. Wannan shine rubutun da Aminat Galadima ta yi a shafinta na sada zumunta, wanda kuma shine rubutunta na ƙarshe. Take cewa, ni fa idan na shiga aljanna giya zan fara sha, saboda ita ce ban taɓa yin test na jiya take. Bayan kwanaki 6 kacal da yin wannan rubutu, Allah Subhanahu wata'ala ya mata rasuwa. Allah sarki, bata sani ba ashe sannan take rubutun tsakaninta da mutuwa 'yan kwanaki ne suka rage. To jama'a, kun ga amfanin imani kenan. Ta mutu bayan ta yi kwaɗayin rahamar Allah, ta yi kwaɗayin aljannar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Zan so in yi amfani da wannan damar wajen yi wa masu rubutu a social media nasiha. Duk lokacin da zaka rubuta abu, ka tabbatar ka rubuta alkhairi, domin baka san ran da zaka mutu ba. Ka yi rubutun da hannunka, baka san adadin mutanen da za su karanta ba, sannan kuma baka san adadin kwanakin da ke tsakaninka da wannan rubutu ba. Yanzu dan Allah 'yan uwa ku duba, inda a ce sharri wannan baiwar Allah ta rubuta, me kuke gani za a faɗa game da ita? Amma yanzu kuwa na shaida cewa duk inda aka kai wannan rubutun, kowa yi mata fatan alkhairi yake, tare da fatan Allah ya sanya ta a gidan aljannar Firdausi domin ta kwankwada game da more giyar gidan aljanna. Karancin imani da ranar lahira da rashin tuna mutuwa shi yake kai wasu da yawa daga cikin samari da 'yan mata wajen rubuta abubuwa na shashanci da shaƙiyanci a social media. Wani ma zai fito ya maganganun da ridda ne, fita ne daga addinin Musulunci. Ma kawai saboda neman suna da burge mabiya sai ya je ya yi wannan rubutu. To kun ga dai ƙarshe yanda ɗan adam yake yin rubutu kuma ya mutu bayan rubutun da 'yan kwanaki ko 'yan awanni. Akwai wani bawan Allah wanda na gani, shi kuma ya yi rubutun baya da awa 2 aka saki hoton rubutun da ya yi. Haka wajibi ne mu rinka yawan tuna mutuwa, mu kasance cikin tanadi, kullum mu ta aikata alkhairi, muna masu nisantar sabo, gami da yawaita istighfari da salatin Annabi, domin ba mu san yaushe ne za mu mutu ba. Mutuwa ba ruwanta da tsufanka, ba ruwanta da ƙuruciyarka, ba ruwanta da lafiya ko rashin lafiya. Kawai ita ajalin da aka sanya ma shi take hari, take lamushewa. Duba wannan budurwa, duka shekarunta nawa?
A daidai lokacin da take burin ta rayu ta yi tsawon kwana, iyayenta suke burin aurar da ita, ashe ajalinta ya zo. Mu ma fa ba mu sanya ta yaya tamu za ta ƙare ba, wataƙila ajalin na kusa amma mu ne ba mu sani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani, Allah ka raba mu daga fala. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.